Su taimaka ma rayuwarmu, su taimaka ma ga ɓoye Allah, su taimaki rayuwarmu da sauran ƙannanta da ni. Abin da za mu ci ba mu da shi. Gidan da ma nake ciki gashi ina kallo yana shi zuba ta ko ina, banda abin gyaran shi. Sannan ita ga ta ina kallon ta cikin ɗaki, ba ni da yanda zani. Ban iya yin komi sai abin da Allah ya muna, sai abin da bayi na Allah masu tsoron Allah sun ka tausaya ma rayuwarmu. Shine ni jiwan bayan Allah nika roƙo ga Ubangiji, ga bayi na Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wa gabo ya Allah, su taimake mu. Wallahi abu ne ya yi ƙarfi na, ni kai na ba ni son haka, amma abu ne ya ce mun ba ni da yanda zan yi, ba ni da yanda zan yi ne. In ina da yanda zan yi ba ni haka, saboda ina kuka ma in ga wani cikin wani hali, ina kuka in roƙa mai Allah shi mashi magani. Yau gashi ta ce man ban san yadda zan yi ba, dole sai na koka ma bayi na Allah su taimake ni, saboda muna cikin wani hali, wallahi muna cikin wani hali, muna cikin wani hali. Yanzu nan da nake zane wallahi ana bi na bashi, amma ba ni da yanda zan. Na ci abinci, na ci abincin mutane ban biya ba. Ga mai ji bauta ina zane ina kallon ta, ciwo ya ishe ta, bani da yanda zani. Ina bara ga bayan Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wanga ɓoye Allah. Ni da a cikin ina kallon ta, ita a cikin bauta Allah, ni a cikin tashin hankali da bacin rayuwa. A taimaki rayuwar mu, albarka waɗanda Allah ya ba, wanda Allah ya ga yana da hali ya taimake mu domin Allah. Shi a bara na ga waɗanda bayi na Allah waɗanda Allah ya ba.
A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan bayan Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su. Wannan yarinya da muka gani yanzu haka shekarunta 18 zuwa 19 a duniya, wanda marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba. Wannan da ke bayanta ita ce yan mahaifiyarta. Ita ma ba taɓa haihuwa ba, mu kasance mijin da ta aura bai taɓa haihuwa ba, sai daga baya bayan ya rasu ta auri wani da tsuhanta haka yanzu ta haihu, wanda bayan ta haihu mijin ya gudu ya batta. Yanzu haka tana rayuwa daga ita sai marayun da an ka rasu an ka batta da suwa, sai ta kwara guda da duka bata kai koda shekara 4 a duniya ba. Ita wannan ta haɗu da jaraba ta rashin lahiya, abincin da sun ci ma ba su da shiya, balantana a yi magana ɗauki wannan bari Allah a kai ta asibiti. Kasancewar ita kanta wadda a matsayin mahaifiyarta a yanzu marainiya ce, ba uwa ba uba, ba ta da mai taimakonta, wanda haka ne yasa al'umma su ga halin da suke ciki an ka kira mu domin mu ɗauki wannan bidiyo ko al'umma mu nuna muku. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun ɗauki bidiyon su mun nuna maku, ku al'umma kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah na ɗaya daga cikin bayan Allah da ke matuƙar buƙatar tallafin mu, kuma mu ya kamata mu taimake su. Ga duk wanda wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayan Allah, a kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwa a ta Janyau ta Gabas da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya gansu ya taimake su. Haka zalika, wanda ke neman ƙarin bayani akan ta zai iya kira a lambar waya kamar haka: 08069807496, ko kuma lambar wayar chairman na Human Right da ke cikin wannan bidiyo. Haka zalika, wanda ke nesa yana so ya tallafa ko da da naira ce domin kai wannan yarinya asibiti, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin FCMB, mai lambobi kamar haka: 67 54 75 1011. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da wannan mahaifi, in ce yan mahaifiyar wannan yarinya da ke cikin wannan hali na rai kwakwai mutu kwakwai, kasancewar yanzu haka ba ta iya magana, sannan ne in an mata magana ba ta ji, amma idan ta so za ta iya ta mutum magana. Wanda duk wanda ya ganta a nan zai iya ya kata shekara kila 'yan shekaru dai kaɗan, amma ko ƙaunar ta yanzu haka ta zama budurwa. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Ga cikakken zanta da mun kai da yayan mahaifiyar tasu, tana kuka akan halin da wannan ya ta take ciki. Allah ba mu ikon taimaka masu.
Ba Hassan nake.
Ya kuke da wannan yarinya?
Wannan yarinya ɗiyar ƙauna ta ce.
Ina mahaifiyar taki, ina ƙaunar taki?
Ƙaunata ta rasu. Nan ne faman jinyar ta, ita ma ba ta da lahiya.
Ita ƙaunar taki?
Ƙaunatawa ni yi fama da ita, ni yi fama da ita saboda mijinta shi ma jinya ya yi kawan mi baya da lahiya, ƙafa ya yi fama da ita shekara wa shekaru, komi nashi ya ƙare. Da matar tashi da ƙaunatawa ita ma sai ga ciwon ya kama ta saboda sunin mijin ba lahiya ba abun yi. An ka kwaso an ka kawo man ita, ni kuma ban da shi, uwa da uwa mu ɗaya uban mu ɗaya da ita, ba ta da mata sai Allah sai ni. In faɗi in tashi, in faɗi in tashi, ƙarfi na ya ƙare na ban da komi. An ka waye gari ita kuma yanzu sai gashi ta rasu, ta ban man yan ɗiyan su ne nika ta faɗuwa ina tashi ina biɗa abin da za mu ci.
Ita wannan yarinya shekarunta nawa?
Shekarar ta 18.
Wannan ne?
Waggaɗiyar shekara ta 18.
Ai mi an matsalata kun samu zuwa asibiti da ita?
Ba mu da halin zuwa asibiti, sai dai gaskiya nan dai nika sa ana ɗan taimaka man gwargwado da yan allurai da maganin na dai ina ɗan yi mata haka nan. Abin da Allah hore da addu'o'i Allah hore ina sa ana mata.
Ba ki taɓa kai ta asibiti?
Wallahi ban taɓa kai ta asibiti ba tunda Allah ya gani ina so. Saboda lokacin da uwarta ba ta da lahiya kafin ta rasu, ni a ɗauke da ita, da na ji ba ta lahiya ni ka kaiwa asibiti. Amma Allah ya gani ina so in kai, amma abin ya ƙarfi na, sai dai na zura mata ido, abin da zan bata ta ci ma ba ni da shi. Sai dai in haɗe in tashi. Yanzu haka nan muka gwagwarmaya.
Yanzu ga ta ta kai budurwa, amma kuma kowa ganta zai ce kila ni dai ban da taɓa ganin mutum ɗan adam haka ba a hili ba.
Wallahi jinya ce, bauta ce ta Allah da ya ɗora mata, rashin lafiya ce. Tun tana ji yanzu ta kai wallahi ba ta ji.
Yanzu ko magana ba ta yi?
Wallahi ba ta iya, iyaka nan sai dai ta magana ita in taso, amma kai in ka shekara magana ba ta ji.
A wace unguwa kuke nan a nan cikin garin Gusau?
Janyawo.
Nan sunan unguwar Janyawo ko?
Eh.
Wani zai so ya taimaka muku ya zo ya ganta. A sunan wannan gida za a faɗi kai tsaye a gani?
Janyan Gabas. Janyan Gabas muke nan ne wajen masallacin Juma'a, wajen gidan ɗan Sulamasta.
To wani kira zaki ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya hito ya taimaki ku domin a samu a ceto wannan ya taku?
Ina bara ga bayan Allah musulmi masu wa Allah, masu tsoron Allah, masu imani da Allah, waɗanda sun ka yarda da Allah, sun ka san akwai mutuwa. Ina son su taimaka ma rayuwar mu, su taimaka ma ga ɓoye Allah, su taimaki rayuwar mu da sauran ƙannanta da ni. Abin da za mu ci ba mu da shi. Gidan da ma nake ciki gashi ina kallo ya gashi zuba ta ko ina, banda abin gyaran shi. Sannan ita ga ta ina kallon ta cikin ɗaki, ba ni da yanda zani. Ban iya yin komi sai abin da Allah ya muna, sai abin da bayi na Allah masu tsoron Allah sun ka tausaya ma rayuwar mu. Shine ni jiwan bayan Allah nika roƙo ga Ubangiji, ga bayi na Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wa gabo ya Allah, su taimake mu. Wallahi abu ne ya yi ƙarfi na, ni kai na ba ni son haka, amma abu ne ya ci mun, ba ni da yanda zan yi, ba ni da yanda zan yi ne, in ina da yanda zan yi ba ni ya haka. Saboda ina kuka ma in ga wani cikin wani hali, ina kuka in roƙa mai Allah shi mashi magani. Yau gashi ta ce man ban san yadda zan yi ba, dole sai na koka ma bayi na Allah su taimake ni. Saboda muna cikin wani hali, wallahi muna cikin wani hali.
San.
Muna cikin wani hali. Yanzu nan da nake zanne wallahi ana bi na bashi, amma ba ni da yanda zan.
Allah.
Na ci abinci, na ci abincin mutane ban biya ba. Ga mai ji bauta ina zanne ina kallon ta, ciwo ya ishe ta, bani da yanda zani. Ina bara ga bayan Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wanga ɓoye Allah ni da a cikin ina kallon ta, ita a cikin bauta Allah, ni a cikin tashin hankali da bacin rayuwa. A taimaki rayuwar mu, albarka waɗanda Allah ya ba, wanda Allah ya ga yana da hali ya taimake mu domin Allah. Shi a bara na ga waɗanda bayi na Allah waɗanda Allah ya ba su taimaki rayuwar mu.
Allah shi kyauta.
Amin. San annabi.
Sannu, ina ke, ina mijin keke?
Mijina ya rasu shekara wa shekaru ina tare da bawan Allah mijina mai suna bai haihuwa. Sai gashi Allah ya mashi rasuwa, zama guda fat guda ya rasu ya bani. Sai yanzu da tsuha na samu wani na aura,
Ina haihuwa da shi, yana gani na da ciki ya tsere ya bani da shi. Na wahala, na wahala. A yau ina cikin bautar Ubangiji, ga ta ɗiya, ga ɗiyar da an gaban man, ga ta ga marayu, kuma yanzu na abdu ya game man 10 da 20. Allah kai ne gata na. Allah, jama'a, ina bara ga Allah, ina bara gare ku. Allah ka taimaki rayuwata, ka taimaki musulmi Allah duka. Allah ka shige mana gaba cikin wanga al'amari. Allah, ina kuka ga bayan Allah su taimaki rayuwata, su taimaki wa'yan gabayi naka. Shi ne na kabara.
Allah sauwaƙe. Sun ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya mun isko kamar za a kira suna ma ƙwarangwal nan saboda rashin lafiya ko babu abin kai ta asibiti. Ya kuma ga al'amarin, kuma ya za a kira ga al'umma na shigo domin a taimaki wannan yarinya?
To gaskiya mai biredi, tun da muke aiki ban taɓa ganin yarinyar da na tashin hankali ba ko tausayi ko na razana irin wannan yarinya, don ba mu taɓa cimma yarinya take mutu kore ba irin wannan yarinya, duk da rayuwa ta Allah ce kuma hannun Allah take. So wannan yarinya tana buƙatar taimako na gaggawa, kasancewa wadda ke riƙe da ta mahaifiyar ta rasu, ba ta da hanya, ba ta da hali, ba ta da wanda zai taimake ta kai wannan yarinya asibiti. Suna buƙatar taimako na gaggawa. In akwai abun da ya wuce emergency, suna son abun da ya wuce emergency ma, na ɗauke ta a ce rayuwar ta wurin kai ta asibiti. Kuma wannan dukkan masu taimako ita cincinci a taimaka. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta namba waya 08132494755 ko ofishinmu da ke Canberra Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Allah shi ba da ikon taimako. Kuma muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwa da mutane na ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.